Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da sake saduwa. Yau mun kawo muku wani ƙayataccen bidiyo wanda za mu yi magana akan sana'o'i guda 30 na yanar gizo. Mun san cewa idan kuka je intanet kuka yi searching, za ku ga akwai sana'o'i kala-kala wanda za ku yi a yanar gizo, amma idan kuka gwada sai ku ga yawanci daga ƙarshe kuma kun tashi ko ba ku samu abin da kuke so ba. Shi yasa muka ware muku waɗannan hanyoyin guda 30 wanda insha Allah in dai za ku bi su, to za ku iya samun abin da kuke so. Amma kafin mu shiga cikin shirin, za mu so mu dan baku kamar sakan 3 haka ku je ku danna mana alamar subscribe. Yau kun danna? Masha Allah. To bari mu shiga cikin shirin. Yanzu za mu fara da sana'a ta farko, wato sana'ar blogging. Sana'ar blogging babbar sana'a ce wanda za ku iya samun kuɗi ta hanyoyi da dama da ita. Sannan kuma akwai manhajoji daban-daban wanda za ku iya bi domin ku yi hosting ɗin blog ɗinku. Na farko, idan kuna son kamar free blog kuke so wanda ba sai kun kashe kuɗi ba, akwai Blogger. Za ku yi amfani da Blogger wajen yin sana'ar blogging, wanda za ku rijista ku buɗe blog, sannan ku fara rubuta abubuwa har mutane su gani. Sannan kuma idan ya kai yadda kuke so, za ku yi applying ɗin AdSense ko kuma Propeller Ads da sauran abubuwan da yadda za a yi ku samu kuɗi da shi. Sannan na biyu akwai WordPress. WordPress shi kuma na kuɗi ne, sai kuma Wix da kuma Tumblr. To duk a dai wayannan wuraren guda huɗu duk za ku yi amfani da su wajen samun ku buɗe blog ɗinku. Sana'a ta biyu kuma da za mu magana ita ce affiliate marketing. Sana'a affiliate marketing sana'a ce wanda za ka je ka samu wanda yake da kaya online haka. Idan ka samu, sai ka tallata mai, sai ka nemo mai customer. Idan ka nemo mai customer, shi kuma sai biya ka wani commission bayan an sayar da kayan nan da ka tallata. To ita ma sana'a ce, babbar sana'a wanda ana samun kuɗi ta hanyoyi da dama da ita, saboda akwai manyan-manyan kamfanuka irin su Jumia, Konga, Amazon da sauransu wanda suke ware ɓangarori na affiliate marketing. Sannan kuma duk wani kamfani da kuka ga ya ci gaba sosai, yawanci za ku ga suna da kamar provision na affiliate marketing wanda za ku iya zuwa ku tallata wa wajen customer. Idan suka sai abunsu, sannan ku kuma sai a dan baku wani abu daga cikin wannan riban da aka samu a abin da kuka sa aka siyar. Sai kuma sana'a ta huɗu, wato ita ce sana'a ebooks. Wannan sana'a ebooks ita ce kamar electronic littattafai haka. Za ku yi typing ɗin littafi, ku fitar da littafi, sannan kuma ku sayar da kayanku ga masu buƙata. Akwai wurare daban-daban wanda za ku iya sayar da littattafanku. Sannan kuma za ku iya amfani da kamar manhajar Instagram da Facebook wajen amfani da advertisement ɗinsu domin ku sayar da littattafan naku. Sannan kuma banda nan za ku yi amfani, akwai Amazon Kindle, wanda shi kuma Amazon Kindle abin da ake littattafai ake sayarwa. Kana gama buga littafin ka, za ka iya zuwa kai posting ɗinsa a Amazon, sannan ka ware mai kuɗin da kake so a siya. Duk wanda ya siya direct wannan kuɗin ka, wannan zaka ga kuɗin ka. To sai sana'a ta huɗu wanda za mu magana akai ita ce sana'ar freelancing. Freelancing ita ce kamar sana'ar da kana already kana da kamar skill, kana da irin kamar me zan ce skill, kana da kamar wata sana'a da kake da ita wanda kake so ka nemi customer da ita. To akwai manhajoji daban-daban wanda za ka yi freelancing da su. Shine kamar na farko akwai Upwork, na biyu akwai Fiverr, na uku akwai Freelancer, na huɗu akwai LinkedIn. To duk wannan wuraren za ka iya zuwa ka tallata sana'a da kake da shi. Idan akwai mai buƙata, zai ɗauki hayanka, kai mai aiki, sannan ka tura mai aikin. Sai kuma sana'a ta biyar wanda za mu shiga, wanda ita ce sayar da hotuna. Za ka iya ɗaukan normal hoto haka, ko kuma ka ɗauki hoton wani waje mai kyau da sauransu, sannan ka siyar. Akwai website daban-daban wanda za ka iya sayar da hotunanka. Na farko akwai Shutterstock, sannan na biyu akwai iStock Photos. Duk wayannan website ɗin ya kamata ku shiga ku ga yadda suke aiki. Sai sana'a ta biyar, sana'a ta shida kenan wanda za mu magana akai, ita ce mini importation. Sana'ar mini importation ta danganci siyo kaya daga ƙasashen waje, ko kuma ka siyo kaya a Najeriya, amma kayan ya kasance a kamar da ƙaramin jari, ba kamar irin manyan 'yan kasuwan wanda suke so kaya kamar a kwantena ba. To idan kana mini importation, akwai hanyoyi daban-daban da zaka iya siyo kayanka.
To a nan dai na lissafa mana ɓangaren da za ka iya siyo kaya da sauƙi har ka siyar da su da sannan ka samu riban ka. Na farko akwai AliExpress, sannan na biyu akwai Alibaba, sai 1688, Amazon da eBay. Duk wannan website na ƙasashen waje ne, amma kuma za ka yi amfani da su wajen siyo kaya masu arha haka ɗaura riban ka siyar. Wannan kenan. Sai kuma sana'a ta bakwai, wato kamar bill payment da kuma sayar da recharge card na online. Na farko akwai manhajar Recharge and Get Paid, wanda zaka dinga jin mutane suna maganar sa sosai, amma me ni na fi amfani da na ƙasa, wato PalmPay. Da PalmPay ina amfani wajen siyan kati. Zaka sai kati a farashin mai rahusa. Wani lokacin zaka sai kamar kati na ₦100, za a sayan ma da shi 90 naira, sannan na 1000 za a sayan ma da shi 900. Sannan kuma idan zaka biya kuɗin kamar kuɗin wuta, bill payment kenan, da kuma ruwa, duk zaka iya biya ta PalmPay. Sannan kuma shi free yake, wanda shi sa nake son sa. To banda shi sai kuma sana'a ta takwas, wato cryptocurrency. Da yawan mun san cryptocurrency shine kamar mu sai kamar Bitcoin, Ethereum da kuma Litecoin da sauransu. Idan muka siya muka ajiye suka kai wasu lokuta, sannan sai mu fito da su mu sayar. A lokacin muna sa ran farashin su ya tashi. To daga nan sai mu cire riban mu da muka sa muka siya tun a farko. Sai kuma sana'a ta tara. Sana'a ta tara ita ce gift card. To wannan sana'a ba kowa ne ya san da ita ba, amma gift card yawanci wanda suke kamar aiki ta online haka, akwai wanda za su yi aiki a rasa ta inda za a biya su kuɗi online. To za su iya amfani da gift card a misali na stores kala-kala irin su iTunes, su Amazon da sauransu. Idan ka karɓi gift card, gift card kamar nan $100 haka yana a matsayin naira $100 ne. To sai ka sayar da shi ga 'yan canji. To haka zalika za ka iya dinga sana'a kamar canjin gift card, wanda suke da gift card su kama ka siya, wanda bayan ka siya sai ka ɗora riban ka akai, kai kuma sai ka siya. Sai sana'a ta 10 ita ce sana'ar dropshipping. Shi kuma dropshipping sana'a ce wanda ta danganci kamar siye da siyarwa kaya, amma me su wannan kaya suna kamfani, kai za ka yi tallan su. Yana da ɗan alaƙa da affiliate marketing, duk da ba shi ba ne ba. Amma shi dropshipping yanda yake magana akai, za ka iya ganin kamar kayan, mu ɗauki kamar a misali kamar a Jumia. Idan ka ga kamar ga kamar kana son ka sayi waya a Jumia haka, to kuma sai ka ga kamar kana son a misali kai tallan waya, za ka iya ɗaukan wayan ka je kai tallanta. Idan mutum ya turo ma kuɗi, kai kuma sai ka siya wayan a Jumia sai ka tura mai da ita. To haka dropshipping yake. Shi dropshipping already kai baka da jarin, amma me za ka iya sayar da kayan da baka da jari. Don haka yana da kyau ku wannan ku yi research akan dropshipping sosai. Sannan kuma is very lucrative sana'a gaskiya, dropshipping yana da kyau sosai. Sai kuma na 11 shine domain flipping. Domain flipping, inda baka ɓangaren irin blogging haka, ba lalle ne ka san shi ba, domin yana da alaka da kamar sunan website haka, domain na website. Idan ka siya a misali, sai ka samu wanda kake zaton idan ka siya akwai kamfanin da za su iya neman sa kwana kusa, ko kuma za ka siya wani ka ajiye shi, duk sanda ake buƙata sai ka fito da shi ka sayar da website din. Maybe za ka iya siyan domain name akan $5, amma me idan wani kamfanin suka ga domain din ya musu, ya danganta da girman kamfanin, za su iya siya da kuɗi da yawa, wanda kai kuma kaga daga nan ka samu profit ɗinka. Sai kuma sana'a ta 12 ita ce e-commerce. E-commerce ta danganci ka buɗe website na siye da sayarwa kaya ne, kamar da irin su yanda Skonga suke. To shi ma za ka iya buɗe e-commerce website wanda za ka dinga kamar dai online store haka, shine wannan ɓangaren e-commerce. Sai sana'a ta 13, wato ita ce graphic design. Graphic design dole su ka koyi yadda ake kamar graphics haka ake da logo da sauransu ake design ɗinsu, wanda idan ka koya akwai wurare da yawa wanda zaka iya zuwa wannan ana neman masu graphic design, irin su freelancing website haka, da kuma har a Facebook ma zaka iya samun client wanda suke buƙatar kai musu design ɗin graphic. To sai kuma na 14 shi, I'm sorry, na yi missing. Sai na 15 shine web design. To shi kuma web design yana magana akan designing ɗin website, wanda bayan kun designing ɗin website, kamfanuka za su iya ɗaukan hayan ku musu designing ɗin website.
Na ɗan hargitsa abin gane 14 na shine ya koma 15. To shi kuma yana magana akan assignment ko kuma project writing, wanda student wanda suke da assignment za su baka assignment kamar su, ko kuma kamar project haka na final year student, duk za ka iya karɓa kai. Kuma za ka iya neman client online, sannan kai musu ka tura musu. Sai na 17 shine application development. Akwai applications kala-kala kamar irin na mobile apps haka. Akwai wanda zaka ga yana da website ma yana buƙatar wanda zai mai developing din application na website ɗinsa. Duk dai irin haka shine in kana da skill na app development, zaka iya monetizing din skill ɗinka. To sai kuma na 17 shine online service. Online service shine irin website wanda suke kamar research haka, ana yin research akan wani abu haka, kai kuma za a samu wannan ka ba da ansoshi, sannan kuma daga ƙarshe a ɗan biya ka wani abu. Duk da kuɗin ba yawa ne da shi ba, amma idan ka tara can kayi wannan survey din can, idan kayi wannan survey din, at least zaka tashi da wani abu. Sai kuma na 18 shine SEO services, wanda zaka samu kamar masu website haka ko kuma masu YouTube channel haka, kai musu kamar ka sa dai website din nasu ya kai wani mataki na gaba ta hanyar kamar kai optimizing ɗinsa a search engine, yanda za a yi search engine search haka ya dinga kamar presenting din website din a first page, second page da sauran sa dai haka. To akwai wurare da yawa wanda in kai SEO specialist ne zaka iya zuwa kamar Fiverr ko kuma Upwork ka samu client a nan wanda za su biya ka kuɗin da kake so. To sai sana'a ta 19 ita ce social media management. Akwai kamfanuka da dama wanda ba su da lokacin da za su kula da kamar Facebook ɗinsu ko Twitter handle ɗinsu da sauransu. Za su iya ɗauka hayanka ka dinga managing ɗinsa, kana promoting ɗin pejin su na Facebook da sauransu, wanda daga nan sai ku tsara nawa kake son su dinga biyan ka. Sai na 20 shine traveling consultant. Shi kuma traveling consultancy yana magana ne akan kamar wanda suke so su yi tafiya ƙasashen waje haka, kamar da agent na tafiya haka. To shi ma haka yake. To wannan sana'a ma za ka iya ta online, ba wai sai lallai offline ba. Sai na 21 shine kamar part time job. Ka nemi dai duk wani aikin da ka san za ka iya amma online, wanda bayan ka taso daga aikin ka, full time aikin ka, part time ɗinka ɗan lokacin ka sai ka amfani da shi wajen yin aikin da kake da shi. Sai sana'a ta 22 ita ce stock trading. Wato stock trading tana magana akan siye da sayarwa hannun jari ne, inda za ka sayi hannun jari, idan ka basa ka samu dividend, wato ka samu riba akan abin da ka siya lokaci zuwa lokaci. Sannan banda wannan kuma za ka iya, idan ka sayi hannun jari a farashi mai rahusa, ka sayar a farashi kuma mai tsada. Ya danganci dai da tashinsa ko kuma saukansa. To banda shi akwai kuma wani mai kama da shi, wanda shine kuma shi kuma forex trading, wanda shi kuma kamar hada-hada ne na kamar kuɗi, musayar kuɗaɗen ƙasashen waje, shine forex trading. Sai kuma na 24 shine virtual assistance. Shi kuma virtual assistance akwai manajoji da dama ko kuma directors da sauran ma'aikata dai haka, executives da sauransu, wanda maybe suna da ayyuka da yawa, sannan kuma ga kuma kamar planning din meeting da sauransu, irin wani abubuwan zai kasance. Shi kuma shi virtual assistant yana magana ne kamar ka zama sakataren kamar wani babban ma'aikaci haka wanda ba shi da lokaci sosai. Kaga kai kuma tunda kana kai assistant ɗinsa ne, zaka dan dinga rage mai wasu abubuwan da yake da su haka. Ku ɗauki wannan matan kamar ita ce a misali kamar assistant ɗin wannan mutumin. Kun ga shi already yana office ɗinsa yana aikinsa, amma me duk wasu aika nasa zai tura mata, ita kuma sai ta ƙara sami ayyukan nasa. Yawa, sai na 25 shine buɗe YouTube channel. To za ku iya buɗe YouTube channel sannan ku monetizing ɗinsa idan ya kai kamar 400 4000 watch time da kuma 1000 subscribers da sauransu ta hanyar posting ɗin video. Sai na 26 wanda shine Opera News Hub. Already a kwanakin baya na yi wani video a wani channel ɗin da ne magana akan yadda za ka samu 200,000 ma ta hanyar Opera News Hub. In kuna so za ku iya duba channel ɗin na, sai ku yi searching, za ku ga bidiyon. To Opera News Hub suna biyan ka ne wajen kai rubutu, sannan mutane su su karanta. Sai na gaba shine kamar kai review din application da website ko kuma kai testing ɗinsu.
Abin da ake nufi a nan shine za a iya baka application, sabon application. Akwai kamfanuka da za su create din sabon application, amma me ana so a gwada shi a wuri daban-daban a ga ya yake amfani. Sannan kuma wani lokacin bayan an gwada shi a wayoyi daban-daban, ko kuma website shi ma a gwada shi a kwamfuta wayoyi daban-daban, ana son ya kasance mutane da yawa duk an yi amfani da shi kafin a sake shi a kasuwa. To kun ga wannan shi kuma zai ba ku dama ya kasance idan kai signing up a matsayin kamar tester ko kuma tester na application, zai kasance za a baka application ɗin kafin a sake shi ka gwada, in akwai wata matsala ka gaya musu, su kuma za su biya ka. Sannan kuma banda nan sai kuma review, wanda kuna zuwa Google Play Store, duk application da za ku downloading za ku ga ya nuna muku cewa a ƙasa ga kamar review. Review shi yake magana akan wanda suka ji daɗin application ɗin ko kuma ba su ji daɗin amfani da shi ba. To kun ga wannan da haka ku kuma za a biya ku ne ku review, wato ku faɗi abin arziki ko kuma abu mai kyau akan wannan application ɗin ko kuma wannan website ɗin. To sai na gaba shine na 28, data entry. Data entry ya danganci kamar aiki a Excel ne da sauransu, wanda za a baka abubuwa ka shigar da su, abubuwan da suka danganci aikin office da sauransu. Za a baka ka shigar da bayanai haka. To shine ɓangaren data entry, wanda shi ma akwai demand nasu sosai online. Sai na 29 shine sana'ar typing. Sana'ar typing ita ma wannan ba ma sai mun bayanin ta ba, domin tana magana ne akan typing, irin abubuwan da za a iya baka kai typing akai haka, rubuce-rubuce, sannan ka tura maybe a PDF ko kuma ta a sai document format haka. To sai na ƙarshe wanda yawa, sai na 30 shine Jokality TV. To abin da muke nufi a nan shine ku subscribe da wannan channel din domin samun shirye-shirye irin wa'innan a nan gaba, domin wannan ita ce babbar sana'a wanda wannan in dai har zaka subscribe da wannan, to dole zaka dinga samun wannan shirye-shiryen mu akan ɓangaren kasuwancin zamani da sauransu, wanda za su sa ka samu sana'o'i da dama. Duk wata tambaya da kuke da ita za ku iya ajiye min a comment. Sannan kuma a cikin sana'o'in nan da na yi bayani akai guda 30, duk wanda kuka ga kuna da tambaya akai koya ne, ku yi min comment. Insha Allah kuma zan iya ɗaukan comment ɗin naku in duba, in akwai yiwuwar cewa in yi bidiyo a kansa sai in ƙara yin bidiyo a kansa. To sai mun haɗu a bidiyo nan gaba. Wassalamu alaikum.